Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. To, an riga an sani in yi jawabi. Ba wani jawabi zan yi ba, zan dai in wani da wannan dama mu yi godiya ga malam bisa ga irin jajircewar shi na tun lokacin da Allah ya nuna mana tsayuwar wannan wata yana gabatar da tafsiri a nan garin Kamba. Malam, muna godiya kuma Allah ya saka ma da alheri. Abubuwan da aka karanta daga cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya kaddara al'ummanmu da suka saurara su yi amfani da shi. Wannan ƙungiya, Allah ya saka mata da alheri bisa ga yaɗa manuhohinta na addini zuwa ga al'umma. Tana tsaye, tana iyakacin ƙoƙarinta na jawo hankalin mutane domin a fahimci addini. Muna godiya gare ta. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga malam bisa ga irin addu'o'i da ya gabatar lokacin gabatar da wannan tafsiri na irin halin da ƙasarmu take ciki da jiharmu da ƙananan hukumominmu. Wayannan addu'o'i muna fatar Allah ya karɓa, kuma Allah ya kare mu, Allah ya tsare ƙasarmu, ya tsare jiharmu, ya tsare local government ɗinmu. Ƙasa na cikin wani hali. Zan koma amfani da wannan dama mu yi kira ga al'ummar musulmi wayanda a cikin birni da na ƙauye bisa ga irin wayannan miyagun ɗabi'o'i da ke shigowa cikin al'ummarmu, mutane su yi unhwani da hankalinsu idan suka fahimci baƙi miyagu sun shigo cikin al'ummarmu, a yi ƙoƙari a sanar da hukuma. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Malam, mun gode ƙwarai, muna godiya ta musamman zuwa gare ka da Allah rama da sauran 'yan uwanmu da suka halarci wannan ruya tafsiri a garin Kamba, wanda suka fito da Jega da sauran wurare daban-daban. Mutanenmu na cikin garin Kamba wayanda ke halarta wannan tafsiri tun farkon azumi har zuwa yau ranar ruya shi, Allah ya saka musu da alheri. Mun gode ƙwarai. Ubangiji Allah ya kai malam gida lahiya, da duk wanda ya halarci wannan taron na tafsiri, Allah ya mai da shi gida lahiya. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.